الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, tasha ta Afirka TV 3, tashar da ta saba kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci bisa karantarwa Alkur'ani da Sunna, bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, muna cikin tattaunawa ne a cikin wani shiri mai albarka mai suna Garkuwan Musulmi, kuma kai tsaye daga littafin nan mai suna Hisnul Muslim muke rairayo muku addu'o'i da zikirori da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bagire daban-daban na rayuwa. Yan uwa musulmi, mun sha faɗakarwa cewa muna karanta addu'o'in ne kai tsaye. Wa ya ruwaito su, a wani littafi akwai su a cikin wannan littafin, sai hukuma zuwa gare su. Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, mun tsaya daidai gabar da muke magana akan tahiya da kuma wato ababen da suke biyo bayan wato ita tahiyar, wanda kuma duk ana kiransu tahiya a zama guda lokacin da mutum ya kammala raka'a biyu ko kuma ya zo ƙarshen sallar da yake, ana da buƙatar da karanta tahiya. Kuma mun yi bayani cewa lafuzzan tahiya sun zo da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane lafazi mutum ya amfani da shi daga cikin abin da ya tabbata, to za a ce ya yi tahiya kuma Allah maɗaukin sarki zai karɓa. Da haka, ‘yan uwa musulmi, mun kawo lafazi guda ɗaya daga cikin lafazan tahiya: attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibatu, assalamu ala nabi. Muka bayani akan cewa idan a zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ana cewa assalamu alaika ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai annabi. Idan bayan rasuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya zo a riwayoyi daga sahabbai cewa suna cewa assalamu alan nabi maimakon assalamu alaika ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata akan annabin nan, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da kuma rahamar Allah da albarkokin Allah. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma akan dukkan bayin Allah waɗanda suke na ƙware. Mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu an bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Wannan lafazi ne daga cikin lafazan tahiya. Sannan mutum baya ga wannan zai yi salati wato ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan tahiya kenan, mutum zai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Mutum zai yi wannan salatin cewa ya Allah, ka yi salati ga Annabi Muhammad da alayen Annabi Muhammad kamar yadda ka yi salati ga Ibrahim da alayen Ibrahim, innaka Hamidun Majid, lallai kai abin godiya ne kuma wanda yake mai girma. Ya Allah, ka yi albarka ga Annabi Muhammad da alayen Annabi Muhammad kamar yadda ka yi albarka ga Ibrahim da kuma alayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, innaka Hamidun Majid. Wannan lafazi ne daga cikin lafazan da suka zo na salati ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda ana yin shi a wannan bagire bayan kammala karanta abin da ake ce matahiya. Ya zo ana yin salati ga manzan Allah. Shi kanshi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ambata wannan zikirin a daidai wannan wurin. To baya ga nan sai addu'a wadda za ta zo wato ainihin daga ƙarshe, wanda mutum zai yi ta bayan wato ainihin ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ce lafuzza ne daban-daban. Akwai irin su Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim.
Barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wato ya zo lafazi daban-daban. Kaga wancan lafazin yayi magana akan Annabi Muhammad da alayen shi, wannan lafazin yayi magana akan Annabi Muhammad da matan shi da zurriyar shi, wanda wannan ya nuna cewa har matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna shiga cikin zurriya ko kuma ahali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sabanin abin da masu aƙidun Shi'a suke bayyanawa. Allah ka tsare mu daga wannan mummunan aƙida. Mu a wajenmu da iyalan gidan manzon Allah da sahabban manzon Allah da matan manzon Allah duka muna ƙaunar su, muna son su, sabanin wasu da suka ce suna ƙaunar iyalan gidan manzon Allah ba sa ƙaunar sahabban manzon Allah da matan manzon Allah. Suka ce su manzon Allah ne nasu sai iyalan gidan shi, wanda da ka bi salsala kuma ka bi littafansu zaka iske hatta iyalan gidan manzon Allah ɗin ba su tsira ba a bakinsu. Allah ka tsare mu. To baya ga wannan, mutum zai yi wata addu'a ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar kabari, ina neman tsarinka daga azabar wutar jahannama, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa, ina neman tsarinka daga sharrin fitinar masihu dujal. Sannan daga cikin addu'o'i mutum zai ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Daga cikin addu'o'i mutum zai ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Daga cikin addu'o'in akwai Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minna anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir la ilaha illa anta. Daga cikin addu'o'in Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Daga cikin su akwai Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil al-umr wa a'udhu bika min fitnatil ad-dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Akwai irin su Allahumma inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika min an-nar. Akwai irin su Allahumma bi ilmika al-ghaibi wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani ma alimta al-wafata khayran li. Allahumma as'aluka khashyataka bil ghaibi wash shahada wa as'aluka kalimatal ikhlas fi ar-ridha wal ghadab wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina wa as'aluka na'iman la yanfad wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada wa as'aluka barda al-'aysh ba'da al-maut wa as'aluka لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. Akwai irin su Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka al-wahidu al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Akwai irin su Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika min adhab min an-nar. Akwai irin su Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, waɗannan addu'o'i ne da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a wannan bagire da wasu wurare, wanda kuma suke kunshe da alkhairin duniya da lahira. Mutum yana iya zaɓar adadin da Allah ya hore mishi ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da su a wannan bagire. Sannan duk wanda ya kalle su zai ga suna kunshe da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko za ka ga ana Allahumma, Allahumma, Allahumma. Ma'anarta shine ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Wato kamar mutum yana wani irin kirari ne, yana wani irin kira ne ga Allah, yana kuma nema daga wajen shi. Daga cikin abin da ya zo a cikin addu'o'in za ka ga akwai neman tsari, neman tsari daga azabar wuta, neman tsari daga fitinar rayuwa da mutuwa, neman tsari daga fitinar masihu dujal, neman tsari, neman tsari, neman tsari, duka ya zo a cikin waɗannan addu'o'i da muka karanta. Sannan daga ciki za mu ga akwai neman gafara, irin su Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu. Duka ya zo a cikin waɗannan addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan daga cikin addu'o'in waɗannan da muka karanta za mu ga akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, irin ashhadu Allah ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, da abin da ke kama da wannan, wanda yake nuni zuwa ga bawa yana furta kalmomi da suke nuni zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, da suke nuni zuwa ga tsantsanta Ubangiji ta'ala da ainihin wato bautarka, da tace ta, da kawar da shirka daga barin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za mu ga cikin addu'o'in akwai abin da yake nuni zuwa ga cewa bawa ya sallama ma al'amarin Allah, abin da yake na gaibu da kuma abin da yake na bayyane. Ka nuna cewa Allah shi ke da cikakken iko, shi ke da cikakken ilimi, shi ke da cikakken masaniya game da rayuwa da alkhairin da ke cikinta. Musamman addu'a da ta zo wajen ba Allah zaɓi, ya Allah ka raya ni idan rayuwa tafi alkhairi a gare ni, ka kashe ni idan mutuwa tafi alkhairi a gare ni. Wanda za ka ga wannan ya zo a wani ɓangare na wata addu'a da wani mutum yana fama da rashin lafiya, wanda ya samu kanshi cikin damuwa na kamar yana ganin ya mutu shine hutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba haka ba ne. Da yawa daga cikin mutane suna kashe kansu, suna ɗauka mutuwa ita ce hutu, alhali ba lalle mutuwa ta zama hutu ba. Eh, mutuwa tana iya zama hutu, amma kuma ba lalle ba ne. Mutuwa za ta zama hutu in Allah ya gafarta maka, za ta zama kishiyar haka idan Allah bai gafarta maka ba. To da haka sai manzon Allah ya ce mishi, kai dai ka riƙa cewa ya Allah ka raya ni idan rayuwa ta fi alkhairi, ka kuma karɓi rayuwata idan mutuwa ta fi zama alkhairi a gare ni. Da haka yan uwa, waɗannan addu'o'in suna ƙunshe da alkhairi masu tarin yawa, sai mu lizumce su. Kuma insha Allahu ta'ala za mu haɗu lokaci na gaba akan zikirorin da za su zo bayan gama sallah da kuma sauran ɓangarori na rayuwa na yau da kullum, duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da wannan tasha mai albarka. Sai in ce da mu kafin wannan lokacin, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.